ونعوذ وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Lahadi. Yau muna 16 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1443, wanda kuma yake daidai da 17 ga watan 4 miladiya ta 2022. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna nan cikin tafsirin Suratul Hajji, wanda yau idan mun samu lokaci za mu fara tafsirin aya ta 18. A jiya muna dajiya akan ayar da muka karanta ta 17, wadda Ubangiji subhanahu wata'ala a ciki yake cewa mai alarma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى والمجوس والذين أشركوا إن الله يفصل بينهم يوم القيامة إن الله على كل شيء شهيد.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, innal ladhina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wallazina hadu, da waɗanda suka zama Yahudawa, wasabi'ina, da sabi'awa, wan nasara, da nasara, wal majusa, da majusawa, wallazina ashraku, da waɗanda suka yi shirka, inna Allaha yafsilu bainahum yawmal qiyamah, lalle Allah zai raba gaddama tsakaninsu, wato zai yi hukunci tsakaninsu ranar gobe kiyama. Inna Allaha ala kulli shay'in shahid, lalle Allah mai ganin komai ne. Ƙarshen wannan aya mun fara bayani akan wasu da suke hujja da ita wannan aya da kuma ayoyin da suka gabata cikin Suratul Baqara da Suratul Ma'ida masu kama da wannan, akan cewa duka addinai abu ɗaya ne, kuma kowane addini kai imani da shi zai kai ka ga Allah, zai sada ka da Allah, kuma duk wanda ya mutu akan ɗaya daga cikin waɗannan addinai zai shiga aljanna, ko da bai yi imani da addinin Musulunci ba, ko bai yarda da Annabi sallallahu alaihi wa sallam, bai yi imani da shi ba, ko bai imani da littafin Allah Alqur'ani ba. Kace wannan aqida mummunar aqida ce mai hadarin gaske, domin duk wanda ya yarda da haka to ya bar musulunci bil ijma. Babu saɓani tsakanin musulmi akan cewa duk wanda bai yarda da kafircin wanda ya kafirce wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba, bai yarda da kafircin wanda ya kafirce wa Alqur'ani ba, to wanda ya ƙaryata Alqur'ani, ya ƙaryata manzon Allah kansa. Saboda haka kaga wanda zai ƙaryata Alqur'ani, ya ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya za a iya ci gaba da zama a matsayin musulmi? Ko da ya kira kansa musulmi, matuƙar dai zai ƙaryata Allah, ya ƙaryata manzansa, to wannan ba musulmi ba ne. Muka ce wannan aƙida ce wacce ke ta saba wa Alƙur'ani da ayoyinsa da dama, wanda zai ɗauki ayar da ta gabata ko kuma ayoyin da suke cikin Suratul Baqara da Al-Ma'ida yayi hujja da su akan imanin Yahudu na yanzu, akan imanin Nasara na yanzu, akan cewa abin da suke kai gaskiya ne kuma su ma za su samu aljanna. Wanda zai ɗauki wannan, to babu shakka sai ya ƙaryata ayoyi da yawa da cikin Alƙur'ani. Ka ce daga cikin ayoyi Alƙur'ani da dama a gurare da dama ya hukuntawa waɗanda duk za su ce Allah uku ne ko za su ce Allah yana da ɗa, Allah ya musu hukunci da cewa waɗannan kafirai ne. Haka Allah ya ce, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam.
Ubangiji ya kira su ya kuma ce kafara. Kalmar kafara dai tana nufin kafirci. Saboda haka kaga wanda ya ce ba kafirai ba ne, kaga Allah yake wa martani, shi yake mayarwa da maganarsa. Allah subhanahu wataala ya ce lam yakunil ladina kafaru, sai ya ce min ahlil kitabi wal mushrikina. Sannan Allah subhanahu wataala ya kira ahlil kitabi da cewa su zo su musulunta. Idan har abin da suke kai gaskiya ne, to wani mai amfanin kiransu kuma? Kai yanzu musulmi kuma a zo ana cewa ka zo ka shiga musulunci bayan kai musulmi ne, kaga zai zama babu wani amfani kenan, ihu bayan hari. Saboda haka amma Alqur'ani ya kirawo su, wa qul lil ladzina utul kitaba wal ummiyina aslamtum fa in aslamu faqad ihtadaw. Allah ce ka gaya ma waɗanda aka bawa littafi. Su waye aka bawa littafi? Al yahud wan nasara. Allah ce ka gaya musu, a aslamtum, ko kun musulunta? Allah ce fa in aslamu, in sun musulunta, faqad ihtadaw, to sun shirya. Ashe kaga in kin sun ki musulunta ba su shirya ba kenan. Wanda bai shirya ba yana kan bata. Haka nan Ubangiji subhanahu wataala yana cewa ya ayyuhallazina utul kitaba aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum min qabli an natmisa wujuhan fanaruddaha ala adbariha aw nal'anahum kama la'anna ashabas sabt wa kana amrullahi maf'ula. Ubangiji ya kirawo Ahlul kitabi ya ce ya ayyuhallazina utul kitaba, ya ku waɗannan da aka ba su littafi, su ne al-yahud wan nasara. Allah ce aminu bima nazzalna, ku yi imani da abin da muka saukar. Ana nufin Alqur'ani, musaddiqan lima ma'akum, wanda yake gaskata abin da ke tare da ku, wato at-Taura da Injila. Idan ya zanto su mu'minai ne, me amfanin a sake cewa ku zo ku yi imani da abin da muka saukar? Shi kaga ba za su zama mu'minai ba sai dole sun yi imani da abin da Allah subhanahu wataala ya saukar wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, shine Alqur'ani. Kuma Ubangiji subhanahu wataala ya nuna mana cewa duk wanda yake kiran wani ya ce dan Allah ne ko ya ce ɗayan uku ne, wannan mushriki ne. Ko da ba a kiransu a bisa istilahi mushrikai, ana ce da su Ahlul kitabi, to amma abin da suke shirka ne. An ba a kira su da mushrikai ba saboda ba su zanto waɗanda suke riƙar gumaka kamar yadda mushrikai suke riƙe gumaka a gidajensu ba. Ba su zanto waɗanda suke ba su da wani littafi ba, a'a, suna da wani burbushin littafi, duk da cewa an caccanza shi, an shigar da abubuwa na ƙarere da yawa, an canza wasu abubuwa na gaskiya a cikinsa. To amma duk da wannan yasa ake ba su wannan laƙabi na Ahlul kitabi. Sannan sun yi imani da annabawa, duk da cewa ba duka suka yi imani da su ba. Yahudu sun yi imani da annabawa da suka gabaci Annabi Musa har zuwa kan Annabi Musa. Nasara sun yi ba su yi imani da Annabi Isa ba, ba su yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Nasara sun yi imani da dukkan annabawa da suka gabaci Annabi Isa har zuwa kan Annabi Isa, amma ba su yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Sannan kuma sun yarda akwai ranar lahira, akwai alkiyama. To wannan ta sa suka sha bamban da mushrikai, amma su karan kansu ai mushrikan ne. Shi yasa bayan Ubangiji subhanahu wataala ya ambaci waccan aya da muka karanta yanzu, wadda Allah ya kirawo su cewa su yi imani da abin da Allah ya saukar, sai Allah ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima. Allah ya ce Allah fa ba zai gafarta ai shirka da shi ba, yana gafarta duk laifin da bai kai shirka ba. Wanda ko yi shirka da Allah faqad iftara ithman azima, to lalle ya kagi laifi mai girman gaske. Daga cikin ayoyin da suke nuna cewa abin da suke yi shirka ne, ayar da take cikin Suratul Tauba, inda Allah subhanahu wataala ce wa qalatil yahudu Uzair ibn Allah wa qalatin nasara al-masih ibn Allah ذلك قولهم بأفواههم يضائهون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنى يؤفكون اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون. Kaga Allah subhanahu wataala yake cewa Yahudu sun ce Uzairu dan Allah ne, Nasara kuma sun ce Masihu dan Allah ne. Yace wannan magana ce da take fita daga bakin su kawai, suna kwaikwayon maganganun waɗanda suka gabace su. Allah ya ce qatalahumullahu, Allah ya la'ance su, anna yufakuna, ta ya ake karkatar da su? Allah ya ce ittakhadhu ahbarahum, sun mayar da malamansu, wato su Yahudi kenan, wa ruhbanahum, Da masu bautarsu, su ne Nasara, sun mayar da su arbaban min dunillah, wasu ababan bauta ba Allah ba. Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn Maryam. Sun riki Isa dan Maryam wani ubangiji ba Allah ba. Allah ce wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida. Ba a kuma umarce su da wani abu ba sai dai su bauta wa Allah shi kadai. La ilaha illa huwa subhanahu amma yushrikun. Allah ce babu abun bauta da gaskiya sai shi. Sai Allah ya rufe ayar ce subhanahu amma yushrikun. Kaga duk da aka gama maganar laifukan su, sai aka rufe da maganar shirka, da nuna maka cewa aikin da suke yi shirka ne. To duk kuma wanda yake shirka, Ubangiji subhanahu wataala ya haramta masa aljanna. Wanda ya mutu yana shirka da Allah subhanahu wataala, Allah ya haramta masa aljanna. وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. النبي عيسى عليه السلام ya ce ku bauta wa Allah ubangiji na ubangijinku, kuma ku sani lalle man yushrik billah, wanda duk zai yi wa Allah shirka, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, lalle Allah ya haramta masa aljanna, wa ma'wahu an-nar, kuma makomarsa wuta ce, wa ma lizzalimin min ansar. Waɗanda suke azzalimai masu shirka da Allah ba su da mataimaka wanda za su cece su a ranar gobe kiyama. Kaga a nan Ubangiji subhanahu wataala karara ya bayyana cewa duk wanda zai mutu yana shirka, Allah ya haramta masa aljanna. Ya kuma shaida mana cewa Yahudu da Nasara da suka riki wasu suna cewa da su Allah ne ko dan Allah ne, Allah subhanahu wataala ya kira abin da suke shirka ne. To kaga mutum ya zo ce a duk da haka za su shiga aljanna, to babu shakka wannan yana ƙaryata Allah ne. Allah ya ce ba zai yiwu ba, shi ya ce zai yiwu. Ni dai na san aljannan nan ta Allah ce, kuma shi yake ba da ita ga wanda ya ce zai bawa. In ya ce ba zai ba ma wani ba, kai ka ce zai bashi, sai ka nemo aljanna da zaka bashi. Amma dai shi Allah ya ce tashi dai, tashi dai, ya ce faqad harrama Allahu alaihi aljanna, Allah ya haramta masa aljanna. Ya tabbata cikin Sahih Muslim da Musnad Imam Ahmad, hadisin Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa wallazi nafsi Muhammadin biyadihi la yasma'u bi ahadun yahudiyyun wala nasraniyyun thumma la yu'minu bi bima ursiltu bihi illa kana min ashabin nar. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce na rantsi da wanda ran Muhammad yake hannunsa sallallahu alaihi wasallam, ya ce la yasma'u bi yahudiyyun, ba wani ba yahudi da zai ji labarin bayyana ta, wala nasraniyun, ko wani ba nasari ya ji labarin bayyana ta, thumma la yu'minu bima ursiltu bih, sannan ya ƙi yin imani da abin da aka aiko ni da shi, wato ƙi yarda da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallama da Alƙur'ani da Allah ya bashi. Annabi ya ce illa kana min ahlin nari, face wannan ya kasance daga 'yan wuta. To kaga mutumin da zai zo ya ce a'a ɗan aljanna ne, kaga ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayan ya ƙaryata Allah. Sa'id ibn Jubair, babban tabi'i almajirin Abdullahi dan Abbas, ya ce abin da yake ƙara tabbatar da gaskiyar wannan hadisi a cikin Alƙur'ani, fadar Allah subhanahu wataala wa man yakfur bihi min al-ahzabi fan-naru maw'iduhu. Wa man yakfur bihi, wanda duk ya kafirce wa manzon Allah, inji Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya kafirce wa manzon Allah, Allah ce fannaru maw'iduhu, to wuta ce makomarsa. To kaga wani ya zo ce a'a ba zai shiga wuta ba ai in yayi aiki na ƙwarai, ba yadda za a aiki ya zama na ƙwarai ba kai imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba da Alqur'ani. In kana son aikin ka ya zama na ƙwarai sai kai imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, to sannan ne aikin ka na ƙwarai zai amfane ka. Duka annabawa, kamar yadda jiya muka fara maganar, duka annabawan da Allah ya aiko sai da yayi alkawari da su akan cewa idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a zamanin su za su yi imani da shi kuma za su gaskata shi, za su taimake shi. Allah sai da ya wannan alkawari da su annabawan Allah. To idh akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala a aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin ومن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Allah ce afa ghayra dinillahi yabghun wa lahu aslama man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan wa ilayhi yurja'un. Allah subhanahu wata'ala yace ka tuna lokacin da Allah subhanahu wata'ala yayi alkawari, ya riƙe alkawari daga annabawa, ce saboda abinda na baku na littafi da hikima, sannan wani manzo ya zo muku yana gaskata abinda yake tare da ku. Wannan manzo shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. La tu'minunna bihi, wallahi sai kun yi imani da shi, wala tansurunna, kuma wallahi za ku taimake shi. Qala a aqrartum, Allah ce kun yadda da wannan, kun tabbatar, wa akhadtum ala zalikum isri, kun karɓi alkawari na akan wannan. Annabawan Allah duka suka ce aqrarna, mun tabbatar da haka. Allah ce to ku shaida, ina tare da masu shaida, wa ana ma'akum minash shahidi, ni ma ina tare da ku, tare da masu shaida. Saboda haka wannan annabawan Allah kenan, Allah ya lizimta musu imani da Annabi sallallahu alaihi wa sallama dole. To ina kuma ga wani wanda yake mabiyin ɗaya daga cikin annabawan, shi a ce ba dole sai ya imani da Annabi ba. Kaga babu shakka wannan wato katobara ce ba kankanuwa ba. Su kansu annabawan, Annabi Musa, Annabi Isa, sauran annabawan Allah duka Allah ya alkawari da su akan cewa za su yi imani da shi kuma za su taimaka masa. Hadisi ya tabbata cikin Musnad Imam Ahmad da waninsa kamar Sunanin Nasa'i, hadisin Jabir dan Abdullah. Sayyidina Umar ibn al-Khattab alaihi rahmatullah radiyallahu anhu ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, muna jin wasu hadisai daga Yahudu, wato muna jin wasu zantuttuka daga Yahudawa, yace muna kuma wato suna ba mu sha'awa, yace ma iya rubuta waɗannan, wato su ma su zamo daga cikin abubuwan da zamu riƙa karantawa muna hujja da su. Ran Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɓace da jin haka, yace amutahawwikuna antum kama tahawwakatin al-yahud wan nasara, kuma a cikin ɗimuwar kuke kamar yadda Yahudu da Nasara suke cikin ɗimuwa, kuma a ɗimuwar kuke. Annabi ya ce laqad ji'tukum biha bayda'a naqiya, nazo muku da musulunci bayda, hanyar musulunci faraqal tatacciya. Walau kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa ittiba'i. Annabi ce wallahi da Musa yana nan da rai babu abin da zai fishe shi face ya zo ya bi ni. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya musu. Don haka kowane mutum da yake son ya samu tsira ranar gobe kiyama dole ya rungumi musulunci. Musuluncin kuma shine wannan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, na kadaita Allah subhanahu wataala da bauta, da yadda cewa shi kadai ne abin bauta, da tsarkake shi da bauta, da yadda da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin manzo na Allah subhanahu wataala da ya zo da saƙon ƙarshe, wanda a bayansa kuma babu wani annabi da Allah subhanahu wataala ya aiko.
Malam, ga wani zai musulunta. Bismillah. Zai musulunta ne malam.
To masha Allah. Bismillah, a bashi kalmar shahada.
To. Malam sha baka kalmar shahada.
Sai ashhadu.
Ashhadu.
An la ilaha.
Allah ilaha.
Illa Allah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadan.
Anna Muhammadan.
Rasulullahi.
Rasulullahi.
Shikenan, daga yanzu ka zama musulmi kamar kowa, kuma kana cikin tsaftarka ta musulunci. Zaka yi wanka. Kana wani sunanka ne?
Sunana Moses.
Eh?
Moses ake kirana.
To wani suna kana son ka canza suna?
Ina so in canza suna.
To wani Suna kake so?
Ina so a samun Abubakar Sadiq.
Abubakar Sadiq. Saboda haka kai ma wata rana zaka ja baki kenan. Saboda haka sunanka Abubakar daga yau, sunanka Abubakar. Abubakar shine mutum na biyu a daraja a musulunci bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kana da wannan suna, ko muna fatan wannan suna zai maka tasiri a rayuwarka. Zaka zamo ɗaya daga cikin musulmi da za su taimaka wa addinin musulunci. Zaka karatu ka san musulunci kuma ka taimaki addinin musulunci musulmi a duk inda kake. Allah ya maka albarka. Zaka je kai wanka, sannan ka zo a yi salloli da kai.
Allah subhanahu wata'ala ya bayyana cewa ba zai karɓi wani addini ba sai addinin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallam da shi. Bayan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce afa ghayra dinillahi yabghun, wani addinin Allah suke nema, walahu aslama man afa ghayra dinillahi yabghun walahu aslama man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan wa ilayhi yurja'un. Cewa yanzu wani addinin Allah suke nema tare da cewa abin da ke sama da ƙasa duk sun miƙa wuya ga Allah, suna so ko suna ƙi. Allah ce kuma zuwa gare shi za a mayar da su. Sai Allah ya faɗi abin da za ka yi ka zama musulmi, kowane addini kake bi, duk addinin da kake bi in kana so ka zama musulmi to sai ka yi wannan. Allah ce qul amanna billahi wa ma unzila alaina wa ma unzila ala Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbaq wa ma utiya Musa wa Isa wan nabiyuna min rabbihim la nufarriqu bayna ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Allah ce qul ka ce amanna billahi, mun yi imani da Allah, wa ma unzila alaina, da abin da aka saukar mana shine alqur'ani, wa ma unzila ala Ibrahim, da littafin da aka saukar wa Ibrahim, wa Isma'il, da littafin da aka saukar wa Isma'il, wa Ishaq wa Yaqub, da littafin da aka saukar wa Ishaq da na Yaqub, wal asbaq, da jikokinsu, wa ma utiya Musa wa Isa, da abin da aka bawa Musa, annabi Musa da annabi Isa, wan nabiyuna, da annabawa, min rabbihim, daga ubangijinsu, la nufarriqu baina ahadin minhum, ba ma rarrabewa tsakanin ɗaya daga cikinsu. Wato duka sai ka yi imani da su gaba ɗaya sannan ka cancanci sunan musulunci, wanda musuluncin da zai amfane ka, cewa nahnu lahu muslimun, mu ga Allah muka miƙa wuya. Sannan sai Allah ya ce wa man yabtaji ghayra al-islam dinan, wanda duk ya nemi wani addini ba musulunci ba, falan yuqbala min, to ba za a karɓi wannan addini daga wajensa ba. Musuluncin da Allah zai karɓa daga wajensa shine wannan da ya bayani, musuluncin da zaka yarda da dukkan annabawan Allah ba tare da bambance wani annabi daga cikin annabawan Allah ka yi watsi da shi ka ce baka yarda da shi ba. To kaga babu musuluncin da ya hada annabawa kakaf sai musuluncin addinin musulunci. Addinin Yahudu ya zubar da Annabi Isa alayhi salam da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan addinin Nasara su kuma sun zubar da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun zubar da mafificin annabawa, mafi darajar su, mafi falalar su. Saboda haka ba za su taba zama musulmi ba a haka. Ubangiji ya ce duk wani wanda zai rarraba tsakanin annabawan Allah ya ce ya yarda da wani bai yarda da wani ba, ko ya yarda da wasu bai yarda da wasu ba, to Allah ya ce waɗannan kafirai ne. Haka Allah ya kira su. Allah ya ce innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'd wa nakfuru bi ba'd wa yuriduna an yattakhidhu bayna dhalika sabila. Allah ce ulaika humul kafiruna haqqan wa a'tadna lil kafirina 'adaban muhina. Allah ce lalle waɗanda suke kafircewa Allah da manzansa, wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi, suke nufin rarrabewa tsakanin Allah da manzansa da manzanninsa, su ce nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd, mun yarda da sashi ba mu yarda da sashi ba, mun yarda da annabawa har zuwa kan annabi Musa, amma annabi Isa da annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi Muhammadu su ce ba mu yarda da shi ba, Yahudi kenan. Ko kuma mun yarda da dukkan annabawa zuwa annabi Isa, amma annabi sallallahu alaihi wasallam ba mu yarda manzon Allah ba ne. To Allah ce duk waɗanda suke yin wannan, wai yuriduna an yattakhidhu baina zalika sabila, suke so tsakanin haka su samu wai addinin da za su riƙe. Allah ce fafau ulaika humul kafiruna haqqan, waɗannan su ne kafirai na haƙiƙa. To kaga wanda zai ce mutumin da ya ƙaryata annabi sallallahu alaihi wasallam ba za a ce da shi kafiri ba, da wa yake? Allah ce ulaika humul kafiruna haqqan. Sannan ya ce mun tanadar wa kafirai azaba ta wulaƙanci. Sannan Allah ya faɗi muminai na gaske wanda zaka ce musu muminai su ne wallazina amanu billahi wa rusulihi wa lam yufarriqu baina ahadin minhum ulaika sawfa yu'tihim ujurahum wa kana Allahu ghafurur rahima. Allah ce waɗanda suka yi imani da Allah da manzanninsa, wa lam yufarriqu baina ahadin minhum, ba su rarrabe tsakanin annabawan Allah ba, suka yarda da wasu suka ƙi yarda da wasu. Allah ya ce to waɗannan da sannu za mu ba su ladansu, wato Ubangiji subhanahu wata'ala zai ba su ladansu. Allah subhanahu wata'ala ya ce lalle Allah shi mai gafara ne mai jin kai.
Saboda haka cewa za a gwama addinai duka, a dunkule su, a cure su, a mulmule su zama addini ɗaya, wannan ba ƙaramar bid'a ba ce mai haɗarin gaske. Bid'a ce ta kafirci wadda ba a santa ba a wancan lokaci. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Yahudu cewa suke sai ka zama Yahudu ka shirya, Nasara cewa suke sai ka zama Nasara ka shirya. Ba sa cewa kana iya zama su ka zama waɗancan, ka zama waɗancan, ka zama abu ɗaya. Ba sa faɗar haka. Qalu lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara. Yahudu suka ce lan yadkhul aljannata illa man kana hudan, Nasara suka ce lan yadkhul aljannata illa man kana nasara. Saboda haka abin da suke ƙoƙarin shi shine yaya za su batar da mu'minai, ya za su dawo da su kafirai. Ya ayyuhal ladzina amanu in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Allah ce ya ku waɗanda suka yi imani, in kuka bi wasu ƙungiyoyi na Ahlul kitabi, za su dawo da ku kafirai bayan kuna mu'mini. Saboda haka abin da suka yi ta ƙoƙari shine su ga cewa waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. To daga baya aka samu waɗanda suke ganin cewa kana iya riƙe kowane addini kuma ka zama akan gaskiya. An samu cikin falasifa wanda suka zo daga baya waɗanda suke ganin cewa duka annabawa kowa gaskiya ya zo da ita, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma gaskiya ya zo da ita, amma ba dole su bi shi ba, su ba dole su bi shi ba. Ibn Taymiyyah a cikin Fatawa, mujalladi na 4, shafi na 309, a 203, shafi na 4, abin da mujalladi na 4, 203, ya kawo maganar inda ya kawo daga Ibn Sina cewa akwai daga cikin falasifa waɗanda suke ganin cewa annabawa sun zo da gaskiya kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da gaskiya, amma ba dole ne sai an bi shi ba, abin da su suke kai na addinin su ya ishe su. Saboda haka Ahlul kitabi cikin su kawai su riƙe Ahlul kitabi din su, ba dole su bi addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Su a gurin su hanyoyin zuwa saduwa ga Allah, kamar yadda Ibn Taymiyyah yake cewa, Ibn Sina ya hikaito suna cewa li'annahu kana dinuhu haqqan, yake cewa wa tariqu ila Allah ta'ala mutanawwi'a, hanyar da za ta sadar da kai ga Allah suka ce ai daban-daban ce, hanyoyi ne daban-daban. Wa yushabbihuna dhalika bi madahib al-arba'a, bi madahib al-a'immat al-arba'a, suna kwatanta wannan da mazhabobi huɗu. Mun san a musulunci akwai mazhabar Abu Hanifa al-Hanafiyya, akwai mazhabar Malik al-Malikiyya, akwai mazhabar Shafi'iyya ta Imam Shafi'i, akwai mazhabar Hanabila ko al-Hanbaliyya ta Ahmad ibn Hanbal. Kuma duka waɗannan a ƙarƙashin tutar musulunci suke, ba wani daga cikinsu da za a ce kafiri ne dukansu. Sai suka ce to waɗannan addinan su ma kamar mazhabobi huɗu ne. Suka ce ko da karin jayar da wata mazhaba, kamar wani ya ce shi sai Malikiya, ai baka cewa sauran kafirai. Ce saboda haka in wani ya ce sai Yahudanci, ba zai ce sauran kafirai ba ne. In wani ya ce sai Nasara, ba zai ce sauran kai ma da ka ce sai musulunci, kada ka ce wa sauran kafirai. To kaga wannan ƙaryata Alƙur'ani ne, ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, ƙaryata duka ayoyin da muka karanta ne a yanzu. ‘Yan ashabu wahdatul wujud, waɗanda suka zo da cewa komai Allah ne, waɗanda za ake cewa ‘yan haƙiƙa, wanda asali gulatus sufiya ne, sufaye ne da suka wuce iyaka, suka ɗauki alfalsafatul istishraqiyya irin ta mutanen Girkawa da Indiyawa da sauransu, suka gwama ta da addini, wanda suka kai ganin cewa dukkan wani abu da kake gani mazhar ne na Ubangiji, Allah ne yake bayyana a cikin wannan abin don ya nuna maka kansa. Saboda haka dukkan wani abu da ya bayyana har ka gan shi a sami, suke cewa Allah ne. To su ma waɗannan sun tafi akan cewa dukkan wani addini da aka yi ma daidai ne. To tunda ai a gurinsu babu wani abu na guda biyu, duk wani abu da ka gani guda ɗaya ne. To kaga in har da wannan mutum yana da wannan aƙida, kaga ai ba zai ce akwai addini na gaskiya ba, akwai addini na ƙarya. Zai zama a gurinsa komai guda ɗaya ne. Yadda kake ga musulunci haka yake ganin kowane irin addini. Shi yasa za ka ga sai Ibnu Arabi suna cewa shi kansa Fir'auna mumini ne, duk da ana ganin shi yafi kowa kafirci, ce kafiri kamar Fir'auna, to su shi abun su mumini ne, na Allah ne. Saboda haka shi ya kai ga Ƙololuwa, shi yasa ya ce ana rabbukumul a'la, ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Irin su al-Hallaj al-Husayn ibn Mansur, wanda aka kashe shi a shekara ta 309. An san a lokacinsa yana shi yayi ta yaya ta wannan aqidar, wanda yanzu ga ta nan tana ta yaɗuwa a cikin wasu matasa, cewa kowa Allah ne, komai Allah ne. A cikin baitocinsa da yake yana cewa aqadal khala'iqu fil ilahi aqaidan wa ana i'taqadtu jami'a ma i'taqaduhu. Yake cewa halittu suna da aqidu daban-daban game da Allah, ni kuma duka aqidun nawa ne, duka na kudirce duka aqidunsu. Saboda haka da wanda yake da aqida ta musulunci, da wanda yake da aqida ta Kirista, da wanda yake da ta Yahudu, ta Buza, ta Hindu, ta menene, ya ce shi duka aqidarsa ce. Saboda shi a gurinsa babu biyu, komai ɗaya ne. To waɗannan su ma ra'ayinsu shine ra'ayin ɗayanta addini, cewa addini guda ɗaya ne, irin su Hallaj, irin su Ibn Arabi, Muhammad ibn Ali At-Ta'i, wanda ya rasu shekara ta 638, irin su Ibn Sab'in, wanda ya rasu shekara ta 669, irin su At-Tilmisani, Al-Afif At-Tilmisani, shekara ta 690, irin su Ibn Hud, wanda ya rasu shekara ta 697. Dukkaninsu suna tare da wannan aƙida ta cewa addinai gaba ɗaya abu ɗaya ne. Saboda haka hatta waɗanda suka bautawa gumaka Allah suka bautawa. Da a ce ba shi suke bautawa ba a haƙiƙa, kishin Allah ba zai ƙyale su ba, da ya ƙona su. To tunda haka ga suna sujjada, suna kwana lafiya, to alamar cewa shi suke bautawa. Haka yake a cikin littafansu. Saboda haka wannan aƙida musulmi ba su ɗauke ta aƙida ce mai kyau ba, saboda babu musulmin da zaka ce da shi mai bautar gunki Allah yake bautawa ya saurare ka. Ba musulmin da zaka ce da shi Allah uku ne ya saurare ka. Saboda haka ba ta samu karɓuwa ba sai da aka zo aka kafa aƙidar masuniya, masonry, su suka fara kuma ƙara gayyato wasu daga cikin musulmi da wasu daga cikin yahudu da wasu daga cikin kiristoci, aka ƙara haɗuwa akan a sake gina aƙidar addini guda ɗaya. A lokacin a Beirut suka kafa wata jam'iyyar at-ta'lif wa taqrib, wanda hadafinsu shine a dunkule addinai su zama guda ɗaya. Kamar yadda Muhammad Rashid Rida a cikin littafinsa Tarihul Ustaz al-Imam ya kawo magana cewa lokacin da aka kafa ta akwai Muhammad Abdu na Masar, akwai wani mutumin Iran, sunan shi Muhammad Bakir, mutumin Iran ne. Sannan kuma akwai wasu daga cikin Yahudu da wasu daga cikin Turawan Ingila suka haɗu akan cewa a samar da wannan. To lokacin suka wannan masuniya har yanzu tana na aƙida ce ta Yahudu, wanda ƙoƙarinta shine a narkar da musulmi ya zanto gaba ɗaya sun saki addininsu sun zama ƙarƙashin tutar Yahudawa. To sannan daga baya aka ci gaba da samun wasu wanda suka fara daga wannan tutar a Masar, suna ganin cewa shin zai yiwu a iya haɗe waɗannan addinai guda ɗaya, Abrahamic religion, zama tun da wai duk tushen su daga Annabi Ibrahim ne, tunda duk tushen annaba Annabi Ibrahim ne alayhi salam, to saboda haka duka addinan a dunkule su su zama addini guda ɗaya, tare da cewa Alqur'ani qarara cewa ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wama kana minal mushrikin. Duka waɗannan da Yahudu da Nasara da mushrikai, Alqur'ani ya raba Annabi Ibrahim da su. Yace Annabi Ibrahim bai zama Yahudi ba Yahudi ba, bai zama ba Nasare ba, ba Yahudi ba ne, ba Nasare ba ne. Ha antum haula'i hajjtum fima lakum bihi ilm falima tuhajjuna fima laysa lakum bihi ilm wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wama kana minal mushrikin. Inna awla an-nasi bi Ibrahim lalladhina ittaba'uhu wa hadha an-nabiy walladhina amanu wallahu waliyul mu'minin. Saboda haka waɗanda suke tare da Annabi Ibrahim su ne wannan annabi, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, da waɗanda suka bi shi, Allah kuma yana tare da su. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ma bai saukar da at-taura ba da injila ai sai bayan Annabi Ibrahim. Wa ma unzilat at-tauratu wal injilu illa min ba'di afala taqilun.
Da Attaura da Linjila, Attaura ita ce take misalta, wato wakiltar addinin Yahudu, Nasara kuma Injila. To da Attaura da Injila ba a saukar da su ba sai bayan Annabi Ibrahim. Ya za ku zo ku ce Annabi Ibrahim ba Yahude ne ko ba Nasari ne? Allah ce ba za ku yi aiki da hankalinku ba? Afala ta'qilun? To kaga wani wanda zai zo ya dunkule ya ce da musulunci da waɗannan duka addinin Annabi Ibrahim ne, ce zai kafa wata diyana Ibrahimiyya, babu shakka wannan akwai yaudara da wasa da hankalin wawayen jama'a. Duk mai hankali ya san ba zai yiwu ba addinin Allah da yake abin nan addini na miƙewa totar akan tauhidi ya zama ya gwamutsu da addinin da za a kira wani a bashi sifa ta Allah. Ba zai yiwu ba su haɗu. To daga baya cocin Catholic sun yi ta ƙoƙarin su ga cewa sun raya wannan, sun kuma jagoranci abin, musamman shi Papa Roma shi yake jan jagorancin abin. Don 1986 da 2011 ma an haɗu a Isis, a wani gari ne a Italy, inda suka haɗu aka yi addu'a ta gaba ɗaya da wanda suke wakiltar Yahudu da masu wakiltar Musulmi da masu wakiltar Nasara, aka haɗu aka yi addu'a ta bai ɗaya. To ban san wace alƙibla aka kalla ba, alƙiblar su ko tamu aka kalla ko ba a kalli kowace alƙibla ba. To haka abin ya ci gaba da tafiya, wanda a yanzu wannan aƙida tana ta ƙoƙarin cusowa a cikin musulmi da ƙarfi, ana tabanninta. Wasu ƙasashe na Larabawa sun rungume abin, suna ba wa abin ƙarfi ƙwarai da gaske. Ana kira cewa amma samu a haɗa Alƙur'ani da Bible, Old Testament da New Testament, a haɗa su guri guda, a samu abin karatu ɗaya. In aka ajiye shi a gurin ibada, kowa zai iya zuwa ya ɗauka ya buɗe ya karanta daidai inda ya yarda da shi. A samu gurin bauta guda ɗaya wanda musulmi zai shigo ya sallah, abin nan Kirista zai shigo ya sallarsa, shi ma bai zai zo ya tashi. Babu wani bambancewa tsakanin naka na musulmi da nasu. Duk wannan kulle-kulle ne da suna ta yinsa. To wannan shine aƙidar da ake cewa wahdatul adyan, gwama addinai guda ɗaya da dunkule su su koma addini ɗaya. Ita ce shine addinin al-Ibrahimiyya. To akwai abin da ake kira al-hiwar addini ko al-hiwarul adyan ko interfaith dialogue ko interfaith debate. Wannan wata marhala ce, ko in ce wata tafiya ce, duk da cewa ita ma shi ma interfaith dialogue asali cocin Catholic su suka fara kirkiro ta, su suka kirkiro abin, su kuma suka tsara masa yadda za a riƙa gudanar da shi tun taron da suka yi a 1962 zuwa 65, inda aka sake canje-canje a cikin addinin Kiristoci, aka shigar da wasu sababbin dokoki, tunda su kun san addinin nasu ana iya zama a caccanza, a shigar da wasu abu, a tura wasu abu, a cire wani abu, ba kamar musulunci ba. Shi musulunci ana son ka koma tushen ne, in ka bar tushen to shine ka karkace. Kamar su tun daga taron Nikiya da aka yi a shekara ta 325 bayan haihuwar Annabi Isa alayhi salam, inda suka tabbatar da aqidar Trinity, to ba sake wani taro mai muhimmanci ba sai a wannan shekara ta 1962. To a wannan lokaci ne suka ƙara faɗaɗa aƙidar ceto, inda a nan ne aka yafe wa Yahudu jinin Annabi Isa alayhi salam, tunda an san yadda suke tuhumar cewa Yahuda sun kashe Annabi Isa. Mu a gurin mu ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum wa ma qataluhu yaqina bar rafa'ahu Allahu ilayhi. Wannan ita ce aqidar mu musulmi. Annabi Isa ba su kashe shi ba, an dai sa kamannin shi ne suka kashe wani mai kama da shi. Allah ce wa ma qataluhu yaqina, tabbas ba su kashe shi ba, bal a rafa'ahu Allahu ilayhi, Allah ne ya ɗauka. Amma su suna da aqidar cewa Yahudu su suka kashe musu annabinsu. Saboda haka a tsawon tarihi rigingimu ne ba kaɗan ba. An ga irin yadda Hitler ya ta kakkashe su, ya ta kashe Yahudawa a lokacin yaƙin duniya na biyu.
To daga wannan taron shine suka faɗaɗa aƙidar ceto, cewa ceton nan kai ya tsaya akan su su kaɗai, ya shafi kowane jinsi na ɗan adam. To daga wannan lokacin suka ce to wannan bashin jinin Annabi Isa da suke bin Yahudu sun yafe musu, sun yafe musu. To daga lokacin ne wannan Interfaith Dialogue aka fara kafa ta. Kuma sun yi ƙoƙarin janyo sauran ƙungiyoyi na Kiristoci, Orthodox da Protestant, wanda an san cewa dukkan su ƙungiyoyi ne, wasu ma ba sa ganin ɗaya ɓangaren musulmai. Saboda haka sun yi ƙoƙarin jawo su ƙarƙashin wannan Interfaith Dialogue ɗin domin a tafi abu kan abu guda ɗaya, a kusanto da fahimta. To a lokacin ne aka jawo musulmi ciki. Don haka shi Interfaith Dialogue da ake ta magana, asali ƙirƙirarsa Catholic su suka ƙirƙire shi. Saboda haka kuma su suka zauna suka sanya literature ɗinsa, adabiyat ɗinsa, duk su suka rubuta, da ƙa'idojinsa da abubuwan da ya kamata a yi. Da yawa daga cikin musulmi, ko an samu wasu daga cikin musulmi sun kai kansu domin su wakilci musulunci a wannan forum ɗin, domin an ce za a tattauna. Galibi abubuwan da ake tattaunawa, ana cewa za a tattauna abubuwan da suke common issues ne, za a tattauna abubuwan da duka mu mun yarda da su. Saboda haka za a tattauna abubuwa ne da ka yarda da shi, na yarda da shi, a ajiye abubuwan da muke da saɓani a kai. Wannan shine asalin tushen abin da aka za mu aje dukkan wani saɓani. Abin da ka yarda da shi ka je ka ci gaba da nima in ce da gaba da mu ɗauko wasu abubuwa da mu muka yarda, kowa ya yarda da su, mu tattauna a kai. Mun yarda da yancin ɗan adam, mun yarda da equality, kowa da kowa daidai ne, mun yarda da justice, adalci, mun yarda da humanity, mutuntaka, mun yarda irin waɗannan kalmomi masu faɗin gaske. Saboda haka akan su ne ake haɗuwa a tattauna. To a cikin irin tattaunawa, waɗanda suka shiga daga cikin musulmi suna san cewa za su iya samun wani abu, tun da sauran addinai an yarda da su a matsayin addinai. To suna son watakila za a yarda cewa annabi ma manzan Allah ne kuma saƙonsa sahihi ne. Amma sun rasa samun wannan. Har zuwa yanzu ba su yarda sun yi yarda cewa annabi manzan Allah ba ne, kuma abin da ya zo da shi saƙo ne daga Allah. Wanda har ma daga wasu wanda suke wakiltar musulmi a tarurrukan da aka riƙa a duniya su riƙa yin fusata, su fita daga taron, su ce ma za su daina zuwa wannan taron tunda bai da wani amfani. Kowa an yarda da addinin sa, mu a ce ba za a yarda da namu ba. To abin da aqida ta inhizamiya cewa a tunda yamma su suke da ƙarfi, su suke da fawa ta arziki, ta soja, ta abin nan, saboda haka shi mai rauni ƙoƙari yake duk wani abu da za su kawo a ce a gayyace shi, shi ma a gan shi a gurin, shine kawai ya shigo da mu. Amma kaka ce wai wani abu za mu tsinana a ciki, ba wani abu da musulmi zai tsinana a cikin interfaith. Wannan gaskiyar lamari kenan. Ba daidai ba ne ka ce duk wanda ya shiga ciki ya yarda cewa addinai ɗaya ne. Ba haka ba ne. Akwai waccan aƙida ta gamewa, amma ita kanta wannan mataki ne na a sa ka ka daina kishin musulunci, tunda har ta kai an yi tattaunawa, an kai ga cimma cewa a daina kiran juna zuwa ga addinin juna, duk da cewa wani sharaɗi da su ma ba su yarda da shi, tun daga yan mishan nan kullum shigowa suke ƙasashen Afirka da ƙasashen Asiya da sauransu, suna shiga ƙauyuka, suna kaiwa taimako, suna kiran mutane zuwa ga addininsu. To kai an ce ka dakata, tun haka ba zama ba ne na a tattauna a ce wane ke da gaskiya, a yadda da gaskiyarsa, wane yana ba da gaskiya abin nan. Allah subhanahu wataala ya kira zuwa ga a tattauna. Saboda haka shi tattaunawar tsakanin addinai wani abu ne mai kyau, tunda asalinsa annabawa duk abin da suka yi kenan. Allah ya ce a yi zauna a tattauna, wala tujadilu ahlul kitab illa billati hi ahsan illa allazina zalamu minhum. Saboda haka akwai wannan. Allah ya ce qul ta'alu ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Allah ya ce qul ka ce ya ahlal kitabi, ya ku ahlal kitabi, ta'alu, duk ku zo mu haɗu, ila kalimatin sawa, mu haɗu akan wata kalma guda ɗaya, mu da ku guda ɗaya, duk ku zo mu haɗu. Wannan shine interfaith na gaskiya, interfaith dialogue na gaskiya. Ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah, mu daina bautar kowa sai Allah, wala nushrika bihi shay'a, kada mu haɗa komai ko mu haɗa kowa da shi, wala nushrika bihi shay'a Wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, kada wasu daga cikin mu su riƙa ɗaukan wasu iyayen giji suna bauta musu ba Allah ba. In sun yarda da wannan, shikenan, sai a zo a tattauna akan waɗannan ƙa'idojin. In ba su yarda da shi ba, to ka ce mu ku shaida mu musulmi ne. Wannan shine abin da ake cewa interface na gaskiya wanda annabawa duka suka yi. Akan wannan babu wata ƙungiya ta interface ko wata center ta interface da take gudanar da interface akan wannan, babu ita, babu ita. Akwai kuma wani abin da tattaunawa ce ta zamantakewa, abin da ya shafi duniya kawai, ba faith ba, abin da ya shafi wata matsala ta zamantakewa wanda ake cewa peaceful coexistence, mu zauna tare zaman lafiya. Wannan da Larabci suna cewa at-ta'ayush silmi. Wannan ba shine interfaith dialogue ba, ba shine interfaith debate ba. Wannan abu ne da ya shafi rayuwa tamu ta duniya. Muna da matsalar wuta a yankinmu, muna da matsalar ruwa, muna da matsalar tsaro. Gurin ya hada da musulmi da wanda ba musulmi ba, kowa yana cikin wannan matsalar. Mu zo mu tattauna yadda za mu samu ruwa, yadda za mu samu tsaro, yadda wannan babu laifi. Amma wannan an kukula ai ba faith ba ne, ba magana faith ba ake yi, magana ce ta rayuwa, kuma kowaye zaka tattauna da shi akan haka. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi da Yahuda wanda ya zo ya samu a duniya, abin a Madina, ya zo ya zauna da su lafiya, ya aka saka takardar da za a zauna lafiya, sai da suka karya doka ne sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yaƙe su. Kuma wannan shine ya kamata a samu a ko'ina inda za a samu musulmi da wanda ba musulmi ba. Tarihin musulunci ya nuna cewa an samu gamayyar zamantakewa da wanda suke musulmi da wanda suke musulmi ba. Amma kuma wannan zamantakewa tana nufin kyautata wa juna, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce la yanhakumullahu 'anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim, an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim.
wa tuqsitu
Allah baya hana ku game da waɗanda ba su yaƙe ku ba akan addininku, ba su kore ku daga gidaddajinku ba, ku yi musu alheri, ku kyautata musu, ku yi musu adalci. Allah shi ya ba da wannan ƙa'ida ta zamantakewa mai kyau tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, cewa a zauna a kyautata wa juna. Amma shi kyautata wa juna ba shi yake nuna cewa in saki nawa addinin ba ko in tilasta ka ka saki naka. Nawa addinin na zan ci gaba da riƙe shi, kuma zan ci gaba da karantar da addini na, kuma akan addini na ɗin duk abin da ya kawo zan yaɗa shi. Wannan shine interface da ake abin da shine zamantakewa, peaceful coexistence da ake magana. Wannan shine a samu zamantakewa ta zaman lafiya. Albirru wal ihsan, kyautatawa ga wanda ba musulmi ba, ba shi yake nuna cewa addinin naka kuma zaka sake shi ba. Saboda haka yawanci abin da yau ake kira interface dialogue, ko dai ka samu magana ce ta tattauna sha'anin duniya kawai, amma an ba shi sunan interface dialogue. Wannan ba interface dialogue ba ne, a kira shi wani negotiation ko wani abu irin wannan, wata tattauna ce da kowa ma za ka yi. Sai kuma waɗanda su kuma suka zarme a ciki, suka yarda da abin da waɗancan suka gina interface ɗin a kai, na cewa a daina da'awa, tunda shi interface ɗin ka daina kira zuwa ga addininka, mu yarda da wasu abubuwa mushtaraka common tsakaninmu. To wanda ya yarda da wannan kaga ya zubar da da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallam, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikeen. Wannan ita ce hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda zai kira zuwa ga musulunci to ba ta hanyar interface zai yi ba, zai dawo ya kafa mimbarin sai kira mutane, ko yayi irin tattaunawa interfaith debate irin wanda su Deedat suka yi, inda za su zo su faɗi kuskuren kurakuran da suke cikin wannan addini, kuma a samu da yawa sun musulunta. Asali su Catholic Church ba su ƙirƙiro da wannan interface ba sai ganin irin baya da suka ci. Kamar yadda aka sani, tun daga boran da aka yi saura Faransiya, ya zanto al'ummar yammacin duniya sun ainihin watsar da sha'anin coci, sun zubar da su.
Saboda sun yi wata rayuwa a Middle Age ɗin, sun rayu a ƙarƙashin mulkin mallaka na malaman coci. Halal shine abin da suka halatta, haram shine abin da suka haramta. An daina maganar abin da ya zo a cikin littafi mai tsarki, abin da su suka gani. Saboda haka suka shiga bautar da mutane. Lokacin da aka yi bore na neman yanci, na neman daidaito, na neman adalci, sai zanto an zo da aƙidar secularism, secular system, cewa ba za a shigar da addini cikin harkar siyasa ba. Saboda haka tun daga lokacin aka ture malaman coci guri guda, ya zama na ba a damawa da su a harkar mulkin jama'a, bayan kuma da su ne komai yake hannunsu. Saboda haka aka ture su guri guda. Ta haka addinin ya ta ci baya, musulunci kuma ya taso da ƙarfi, yana ta ƙaruwa, yana ta ƙaruwa. Saboda mai za su yi su da martabar su shine su jawo musulmin su ma a daƙile su, su daina da'awar. Saboda haka kai ba kai ka ci riba ba yayin da ka shiga ƙarƙashin wannan mazallar, kai baka ci riba ba, tunda addinin ka ba shi kake yadawa ba. Ba wanda yake zuwa wannan gurin taron wai ya tashi ya yi bayanin aƙida ta musulunci, ya faɗi abin da yake ya saba mata a cikin sauran aƙidu, babu. Sai dai a sha lemu, a sha Coca Cola, a sha abin da sauransu. Sai dai abin da muke so mu jaddadawa jama'a, da yawa daga cikin matasa wasu sun ɗauka duk wanda aka ce wannan yana interfaith to ya yarda a gwama addinai, saboda haka ya kafirta. Wannan ba gaskiya ba ne. Akwai da yawa waɗanda su dai wannan maganar zamantakewa ita ce ta kwashe su, a zauna lafiya, a daina rigingimu. Wasu kuma suna zuwa da inhizamiya, wato sun rushe daga ciki, saboda haka suna zuwa kamar za su ba wa musulunci kariya. Ana tuhumar musulunci shine addinin ta'addanci, addinin shan jini, addinin rashin zaman lafiya, addinin kaza, addinin da yake wulaƙanta mata, yake kaza. To bari su je gaban waɗannan su kare musulunci, sai su nuna wa musulmi cewa a musulunci ba haka yake ba. To ba su san cewa, ko ma sun sani sun manta, ba zan ce ba sani ba. Su waɗanda suke gabansu kana ƙoƙarin ka nuna musu addinin musulunci ya zo da girmama mata, ya zo da kaza, ya zo da kaza, abinda suke yi na tuhumar addinin musulunci ai da gangan suke yi, ba wani abin da suka gina shi akan haƙa'iq ba, ba fact ne gare su ba, abu ne da suka gina shi akan zalunci. Saboda wanda yake maka ƙazafi ne kake ƙoƙarin wai ka nuna masa gaskiya, wanda daman ya san ta, ba wai bai san ta ba. Saboda ka fito ka gaya wa mutane kawai, ka manta da wannan sha'ani. Saboda ka kira na ga ƴan uwa matasa, a daina cewa duk wanda ya yarda da interfaith to kafiri ne, ko ya yarda cewa duk addinai gaskiya ne. Ba haka ba ne. Lalle kam wannan yadda tafiyar ta taso, ga duk wanda ya karanta kafuwar shi interfaith dialogue ko interfaith wani abu daban, wannan za a san cewa daga Catholic Church ya fito, kuma su suka sanya tsarin sa, kuma har zuwa yanzu din su ne ogogin abin. Kuma duk inda aka kafa wannan zaka samu hiwar ne ba na a tabbatar da wani gaskiya ba, kamar irin wanda annabawa suka yi ko Allah ya ce ta'alau, ba irin shi ba ne. Hiwar ne kawai na azamantakewa, duk mun yarda kai mutum ne, ni mutum ne, kowa mutum ne. Mun yarda kai kana buƙatar adalci, ina buƙatar adalci. Mun yarda mu zama daidai wa daida. Mun shine akan abubuwan da ake tattauna. Kaga wannan ba shine abin da ake so musulmi ya bata lokacin sa kai ba. Mu musulunci da duk wani abin da muke buƙata muna da shi, kuma muna da inda muke tallata shi. Ba buƙatar sai mun shigo ƙarƙashin wani yana mana jagoranci wanda shi ko ba wannan ne manufarsa ba. Daga ƙarshe ina mana maraba da zuwan tsohon gwamna na jihar Bauchi, Dr. Ahmad Adamu Mu'azu, walin Bauchi, wanda yana tare da mu kuma ya saba zuwa wannan majalisi ya kawo mana ziyara. Muna masa fatan alkhairi, muna addu'ar Allah subhanahu wataala ya mai da shi lafiya kamar yadda ya zo lafiya. Muna kuma godiya da shi da tawagarsa gaba ɗaya. Allah ya saka musu da alkhairi. Lokaci yayi, dole mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa